Batijjaniya TV da ke shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.
Babu shakka muna nan muna ta jaddada shirye-shiryen da za su daɗa ƙawatar da al'umma, su ilmantar, su faɗakar, kuma su nishaɗantar, amma duk akan lamuran addinin Musulunci.
Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani.
Kuma in Allah yarda za mu yi amfani da damar da Allah ya bamu wajen daɗa bayyana wa mutane ma'anonin ɗariƙar Tijjaniya, duba da irin yadda ake samun farfaganda tana yaɗuwa cikin al'umma.
Idan kuna bin shafinmu, wallahi zai rage rudani.
Wasu suna ganin wasu baƙin abubuwa akan lamuran ɗariƙar Tijjaniya sai su ɗauka kowannen ne ɗariƙar Tijjaniyar. Ko da yake ana samu daga cikinmu 'yan ɗariƙar Tijjaniyar wasu za su sauka daga kan layin da aka ɗora su.
Allah ka sa duk mu amfana da ilimin duka zamani.
Amma kuma ai shi al'amarin ba fa haka yake ba. A dinga kafa misali da manyan managartanmu mana. A daina kafa misali da waɗanda suke ɓata gari a cikin al'amura, kamar yadda kowa ya sani cewa a kowace tafiya akan samu ɓata gari. To amma in Allah da wannan gidan talabijin na Batijjaniya zai iya ƙoƙarinsa wajen kawo al'amura da ma'anoni waɗanda za su dinga bayyana wa mutane cewa ga fa yadda lamarin ɗariƙar Tijjaniya take. Ba a sauka daga kan koya Alƙur'ani ba da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A don hakan muka shirya mai zeranta da zamani a Batijjaniya TV.
Muna daɗa jaddada godiya a Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya, wacce ta ƙarfafa wannan gidan talabijin ɗin don a ci gaba da wayar da kan al'umma akan lamuran ɗariƙar Tijjaniya.
Ansaruddin ta ƙarfafa a nan gurin ta yi rawar gani a Batijjaniya TV.